Duniyar kimiyya da fasaha. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Kimiyya da Fasaha. Shirin Duniyar Kimiyya da Fasaha shiri ne da yake zuwa mai sauraro daga nan mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, tashar Hausa Zalla, wanda ni Rabi Usman nake jagorantar shirin a daidai wannan lokaci. Wadda cikin ikon Allah kuma shirin Duniyar Kimiyya da Fasaha ya samu bakuncin matashi Bashir Sharfaɗi, wanda za mu kasance tare da shi a ɗakin namu na yaɗa shirye-shirye a kan mita 93.1 zangon FM. A wannan lokaci, in Allah ya yarda, za mu kasance tare da shi domin jin yadda ake gane waɗansu abubuwa, musamman na shafukan yanar gizo waɗanda suka danganci kimiyya da fasaha na zamani. A madadin masu sauraro, Bashir Sharfaɗi, muna maka barka da shigowa wannan ɗaki namu.
To barkanka dai, salamu alaikum.
To a Bashir Sharfaɗi, kamar yadda a duk kowane mako akan jika da kuma waɗansu wanda muke tattaunawa da su a wannan ɗaki namu. Ka fara bayyana wa masu sauraro kaɗan daga cikin al'amura wanda kake gudanarwa na shafukan yanar gizo kafin mu je ga jerin tambayoyi da muke da su a tare da kai.
To Malam Rabi'u, ayyuka da nake yi a shafuka na yanar gizo su ne koyar da al'ummar musamman Hausawa yadda ake amfani da su kafafen na intanet da kuma yadda za su samu moriya ko in ce samu wani alfanu daga ita, domin idan suka fahimci yadda ake amfani da shi ta domin idan suka fahimci yadda ake amfani da shi ta sahihiyar hanya, to za su dinga cin ribar ta, kasancewa shafukan ba wai kara zuba suke yi ba. Kuma shafukan nan an yi itibakin cewa a yanzu haka al'ummar mu da yawa babu adadi sun yi nisa wajen amfani da ita. To da haka na ga akwai buƙatar mu wayar da kan al'ummar mu don su fahimci yadda za su dinga amfani da ta hanyar da ta dace. To wannan shine babban ayyukan da muke yi, wanda daga ciki mukan koyar da abubuwa ko wayar da kai kan abin da ya shafi yaƙi da kalamai na ƙarya da ake yi a kafafen na sada zumunta, da kuma yaƙi da kalamai na ɓatanci wanda ake amfani da kafafen na sada zumunta ana yaɗawa. To mukan yi ƙoƙari wajen ganin mun wayar da kan mutane kan su fahimci ya ma me illar waɗannan abubuwan da kuma menene za su yi su kare kansu daga faɗawa cikin tarko na irin waɗannan abubuwan. Sannan mukan yi ƙoƙari wajen ganin cewa sun fahimci ya za a iya kare sirrinsu ko wasu bayanansu da suke wallafawa a kafafai, ta yadda wani ba zai iya amfani da su ya cutar da su ba, ko wani amfani ya ƙwace musu account ɗin saboda rashin ƙwarewarsu ko wani abu makamancin haka. Wannan shine a taƙaice abin da muke a kafafai na intanet.
To misali Bashir, kai tsaye dai bari mu ji abubuwan da kake, misali kamar yadda ka faɗa na cewar kana wayarwa da mutane kai ta ɓangaren shafukan yanar gizo. Kai tsaye dai bari mu tafi ga wannan tambaya ta mu ta farko wadda za mu ɗora maka, ka bayyana wa masu sauraro menene ma shi kansa labaran ƙarya a shafukan yanar gizo.
To Malam Rabi'u, abin da ake nufi da labaran ƙarya shine wani ƙirƙirarren labari wanda ba gaskiya ba. Ƙaryan nan dai da Malam Bahaushe ya jima yana faɗa, to ya zama cewa labarin nan na ƙarya ne kuma aka wallafa shi akan yanar gizo. To duk sanda aka samu wani labari ƙirƙirarre na bogi aka saka shi a kafafen na sada zumunta, ya zama labarin ƙanzon kurege kuma ya zama labaran ƙarya. Sai dai yana da ɗan kaso kaso, misali labaran ƙaryar akwai wanda ƙirƙirarsa aka yi babu shi, akwai wanda kuma akwai shi amma bai kai haka ba sai a zuzuta shi, ko kuma ba abun ba haka yake ba sai a sauya masa salo wanda ake cewa farfaganda, ko kuma abin ya faru ne a wani lokaci amma sai a rada shi a wannan lokacin a dinga yaɗa shi.
Ma'ana idan ya faru kamar misali shekaru aru-aru da suka gabata kenan.
Misali a kwanakin baya a Kano an zo ana ta cewa zaki ya tsinke a gidan zu, ana ta yi ba a kama zaki ba, an kama zaki, ko sai muka ga hoton zaki a cikin kura ana tura cewa gashi an kama zaki, wanda wannan hoton ba a wannan lokacin ya faru ba kuma a Kano ba ne, amma jihar Plateau ne tun a shekara ta 2014. To ire-iren wannan su ma nau'i ne na labaran ƙarya amma farfaganda ne. Kaga shi ya faru amma ɗauko shi an yi alakanta shi da wani abu da yake faruwa a halin yanzu. To wannan nau'ika na biyun akwai wanda kuma yake biye musu, shi ba za mu kira shi labaran ƙarya ba kai tsaye, saboda shi labaran ƙarya ne amma yana da wani goyo a kansa, shine kalaman da ake yaɗawa na ɓatanci. Misali mutum ya wani labari na ƙazafi ya jingina shi ga wani ko don ya ɓata mai suna ko cin fuska ko wani abu da zai so ran wani. To shi ma nau'ika ne na labaran ƙarya, sai dai shi kamar yadda yana da ɗauri a kansa, yana da goyo. To waɗannan su ne dai labaran ƙarya a kafafen sada zumunta.
Kasan su labarai, misali inda an ce labari ya danganta da inda ake saka labarin. Misali za a iya cewa a gidan rediyo ne, ko kuma a gidan talabijin ne, ko kuma a shafukan yanar gizo ne, ko kuma jarida ne irin ta yanar gizo. Kaga mu misali a nan, bari mu baka misali da mu nan tashar Arewa Rediyo, ba ma ɗaukan labari har sai mun tabbatar da sahihancinsa da kuma ingancinsa, sannan mu faɗa duniya ta ji kuma ta tabbatar da wannan magana da muka faɗa cewar gaskiya ne. Misali a shafukan, kamar yadda ka faɗa na cewar ka bayyana mana menene labaran ƙarya.
Kuma misali, ya ake gane su a shafukan yanar gizo, kafin mu je ga nau'ikan labaran ƙarya, kama daga ɓangaren rubutu ko kuma ɓangaren hotuna da sauransu?
Akwai hanyoyi da dama da ake gane su labaran na ƙanzon kurege. Daga ciki akwai misali labarin da za a rubuto maka shi babu cikakken bayani cewa a ina abu ya faru ko waye ya turo. Misali, a 'yan kwanakin nan ana ta surutu kan wata jarumar fina-finan Hausa ta saka hoto, an yi kaza, an yi kaza. Kawai sai muka ga wani ya wallafa a shafinsa na Facebook cewa wata kotu a Kano za ta yi wancan tsaron hukunci. Shikenan kawai labarin. Kaga a nan muna buƙatar sanin shin wace kotu, wani alƙalin kotu mai lamba ta nawa, a yaushe aka yi zaman, waye mai ƙorafi. To irin wannan labarin kai tsaye a hankali ma da tunani kana kallasa ka san labari ne na ƙanzon kurege, saboda bai cika ka'idar cikakkun bayanan cewa waye ya rawaito ko kuma ga cikakkun bayaninsa ba. Baya ga nazartar abu, idan ka ga an turo, wato ina nufin ka karanta rubutu sosai, ba wai karanta kawai fi ka wuce ba, a ka karanta shi sosai don ka ƙara fahimtarsa domin tantance cewa shin na gaskiya ne ko na ƙarya. Ina nufin ka yi amfani da tunaninka kafin amincewa da labarin da aka turo maka. Akwai abin da ya shafi misali saƙon da ba ni na rubuta ba. Misali, yanzu sai na ɗauki saƙo sai na turo wa Rabi Usman. To akwai buƙatar ya tabbatar cewa shi rubutun nawa ne ko ba nawa ba ne. Da haka abin nan da ake yi na forwarding wajen
ƙara wanda zaka tura wa wani gaba kenan.
Yawwa, kamar a manhaja ta WhatsApp sukan yi ƙoƙari duk saƙon da aka turo, in dai ba ni na rubuta ba, forwarding ne, za ka su rubuta forwarded a ƙasa cewa wai wannan abun fa ba na sharfaɗi ba ne, shi ma ɗauko waye ya tura maka. To akwai buƙata a ce muna lura da waɗannan ƙa'idojin cewa shin saƙon nan nawa ne ne, sannan ka lura da cewa shin hoto ne ko bidiyo, me ya sayi hancinsa. Misali, yanzu za a iya ɗaukan hoton Rabi'u Usman a je a cire masa kai, a ɗora mai kan wani abu, a ce ga Rabi'u kaza. Ta faru a kwanakin baya, wani matashi da ya zo yana son wata, ƙarshe dai auren bai yiwu ba. Kawai sun je ɗauki hoton ta, ya ɗauko hoton wata tsirara ya ɗauka kanta a cikin dinga wallafa a kafafen sada zumunta. Ƙarshe dai sai Hizba ta yi masala akan wannan rikicin. To akwai buƙatar ba komai ne za a turo maka ka gamsu da shi ba. Da haka in aka turo akwai buƙatar kai ƙwaƙwaran bincike. To na san yanzu muna magana kan yadda ake ganewa ne kafin mu zo yadda ake yaƙar su ko ce magancewa. Ta faru a shekarar da ta wuce lokacin da ake ta wani rikici na kabilanci a jihar Plateau. Akwai ɗan jaridar da ya wallafa a jaridar su wani hoton cewa ga fa yadda ake wa mutane, amma da ƙarshe wannan hoton ya samo shi ne a wani fim ɗin Amerika da aka yi, ya ɗauko shi ya wallafa a wannan lokaci. Ta faru ko a nan Kano lokutan zaɓe da wasu lokuta da dama, an dinga ɗauko hotuna wanda ba yanzu ba ne abu ya faru, amma sai a dinga kawo su ana sawa cewa kaza. To irin waɗannan hotunan da ka gani akwai buƙatar ba da ka ga hoto a intanet wai kawai suka yarda da shi ba. In murya ce da ake yaɗa musamman a kafafen na WhatsApp ko Facebook, a turo maka wata murya, to salamu alaikum, suna na wance wance ko suna na wane wane, wannan abun da nake faɗa kaza kaza ne. Wannan suna da hatsarin gaske saboda baka san waye mai magana ba, baka san waye ya fara ɗora shi a WhatsApp ba. To akwai buƙatar in ka ga irin wannan saƙon ka yi taka tsantsan da su, ko a ce in baka tura ba sau kaza akwai matsala, ko kuma a'a wannan saƙon in ka tura zaka samu kaza. To da yawa waɗannan abubuwan abubuwa ne na bogi. Sannan akwai irin links da ake turowa, su ma za ga an turo maka, ba duk labarin da aka sa shi a link shine wai labarin gaskiya ba, kamar yadda wasu mutane suke da wannan kuskuren fahimtar. Wani zai ga da an turo masa abu a link cewa kaza kaza, to kawai gaskiya ce. Akwai buƙatar mutane su cewa ba kowane link ne dan an turo ko an sa wallafa labari akan shi ke zama gaskiya ba. WhatsApp sukan yi ƙoƙarin suka fahimci cewa wannan link din da aka turo ba na daidai ba ne, sukan ja mai jan layi a sama. To in ka ga wannan suna nufin cewa su kansu ba su gamsu da wannan ba, da haka sai mutum ya kula da shi. Sannan kada ka kuskura in mutum ya turo ma rubutun da kai baka tantance ba, kai ma ka ƙara yaɗa shi. Ta faru a cikin shekarar da ta gabata a nan Kano, akwai wanda suke da group na WhatsApp, wani aka turo da labarin cewa ga wata na sata yara da hotonta. Ƙarshe labarin ba haka yake ba, ita ma bata san waye turo. Duk mun ji yanda aka yi ta surutu a rediyo. Ƙarshe sai da aka kamo mata aure ce take cikin group da ta yaɗa abin, sai da aka kamo ta, aka kama admin din, sai da suka ci sarƙa a wajen kotu. Akwai kula da saƙon da wani zai ce maka ga wani abu ya faru a waje kaza yanzu yanzu nan, kai a turo ma ce ai yanzu yanzu nan ne aka yi abu kaza, ka ɗauka ka tura. To wani abin su ma in baka yi taka tsantsan da su ba za a rubuta ka. Ba komai ne za a turo maka cewa ga wani abu yanzu nan ya faru a Kano sai kai maza ka ɗauka ka yaɗa ba. Ya sha faruwa a shekarun baya, misali muka ɗauka an sha samun irin rigingimu a wasu yankunan na ƙasar nan, amma me yake jawowa? Kawai babu, akwai kuskure ko nisa zan ce na tarayya ko alaka. Ba kamar yanzu aka sauka bace ga wayoyi zaka iya kiran waya ko wani abu ka kira mutum kai magana da shi kai tsaye. Da wancan lokacin da an zo an ce ana abu kaza a waje kaza, sai wannan kawai su ɗauka. To amma yanzu lokaci yayi da an ce ma ana abu kaza a ƙofar na isa, ɗauki waya ka kira ka tabbatar. To akwai buƙatar wannan zai taimaka ma wajen gano cewa labari na gaskiya ne ko na ƙarya ne. An ce ma an yi kaza, kira dan ka samu tabbaci. Ko a musulunci ma an koyar da mu an zama da labari mu yi bincike akan sa, mai bibiya domin tabbatar da gaske shi. Wannan shine a taƙaice yadda ake ko gane abin da yake na yadda ake ganewa zan ce, tunda ba mu so kan magancewa ba.
Eh, wannan shine dai matakai na farko misali za a iya cewa.
Yawa, amma akwai abubuwan da su ban sani ba ko wani in ya ji a rediyo ya gwada Ana iya amfani da irin su Google Reverse ko irin su TinEye da makamantansu, wanda za su baka dama in ma hoto ne mutum ya wallafa ka jefa shi a ciki, to fa zai gaya maka cewa ga inda hoton yake, ga asalin shi, ga wanda ya fara sashi a intanet. Akwai irin su Wayback Machine da ake amfani da su, wanda ko rubutu ne shi ma in wani yayi za ka iya wallafa, zai iya gano maka cewa waye asalin wanda ya fara kawo wannan abin intanet. Duk wannan zai taimaka wajen gano cewa shin abin nan sahihi ne ko kuma ba sahihi ba ne.
To masha Allah, Bashir Sharfaɗi, din da ka bayyana mana yanda ake gane su a shafukan yanar gizo. To misali, tunda misali idan ka riga da ka ga waɗannan abubuwa a shafukan yanar gizo, ka bayyana mana menene labaran ƙarya kuma ya ake gane su a shafukan yanar gizo. Mai sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin Duniyar Kimiyya da Fasaha da yake zuwa daga nan Arewa Rediyo a kan mita 93.1 a zangon FM. Wanda ni Rabi Usman nake jagorantar shirin tare da ji ta bakin matashi Bashir Sharfaɗi, wanda yake bayyana mana menene labaran ƙarya a shafukan yanar gizo, sannan kuma waɗanne hanyoyi za a bi wajen ɗaukar mataki, da kuma hanyoyin da za a magance su, da kuma abubuwan da suka danganci labarai na ƙarya, ma'ana labaran ƙanzon kurege a shafukan yanar gizo. Yanzu bari mu tafi tambaya ta gaba na cewar ya ake ɗaukar mataki a shafukan yanar gizo, kama daga kan shafin sada zumunta na Facebook da kuma na WhatsApp da Instagram da kuma ragowar shafukan sada zumunta na yanar gizo. Kafin mu je ga tambayar da za mu yi maka na cewar ya za a yi wajen magance su, waɗanne hanyoyi ake bi, amma wannan matakai muka fara nema, ko kuma in ce ɗaukar mataki muke so mu ji.
To, akwai matakin da su kansu kamfanonuwan suke ɗauka. Daga ciki sukan bibiyi shin me kake wallafa. In suka fahimci abin nan akwai tarwatsi a ciki ko akwai ƙarya ko wani abu na makamancin haka ko da zai ɗaga hankali, ka ɗauko hoton hatsari da jini ko wani abu, za su goge shi. Suna samun wani ne ta hanyar mutane mai suke bayyanawa akan abin da kake wallafawa, suna bibiya. Sannan akwai review ɗin da suke yi, sukan bibiya su ga cewa za ga in ka saka wani rubutu da bai dace ba ko bidiyo ko wani abu, ko ka saka bidiyon ma da baka da haƙƙin mallaka akan sa, kai tsaye za ka sun tura maka da notification cewa sun cire wannan. Sannan idan Facebook su fahimci kana yin posting wanda ya zama na ƙanzan kurege da yawa, su a karan kansu to sukan iya dakatar da kai daga Facebook ɗin, ko ma su rufe maka account ɗinka na wani ɗan lokaci ko su rufe shi baki ɗaya. Matakin da ya kamata mu muka ɗauka shine a duk sanda muka cika da wani labari na ƙanzan kurege ko na ƙarya, to kada mu kuskura mu je mu yi like ko comment ko mu sharing. Matuƙar na ga wani labari na ƙarya ko an zagi wannan ko wani abu makamancin haka ya so samu rai, sai na je na comment ko ina mayar musu da martani, to na ƙara yaɗa wannan labari. Wannan shine mataki na farko.
Saboda misali wani wanda yake bibiyar ka zai iya gani kenan.
Eh, yanzu idan ina da Rabi Usman a Facebook dina, sai ya je wallafa wani abu da bai dace ba, sai na mai like, to duk abokaina za a nuna musu. To akwai buƙatar mutanen mu su kula da wannan. Abu na biyu shine duk abin da ka gani, ba an ce ka kai comment ko like ka ɗauki, a'a, kana gani in ka danna alamar zaɓin nan ta jikin kowane postin da in ka danne za ta baka daga cikin options. Ka je ka zaɓa, akwai wurin yin report. In ka shiga za su tambaye ka. Wannan kuma da nake magana akwai shi a Facebook, Instagram da Twitter duka. Zai tambaye ka cewa shin wannan labarin da kake so ka yi report, ko wannan hoton ko wannan bidiyon da aka sa, shin ƙarya ne ko kuma a cin zarafin wani aka yi, ko kuma a wani abu ne ma aka haɗa na baɗala, ko kuma a wani rigima, wani magana ce za ta ita da hargitsi ko ta kawo rigima. To idan ka zaɓi wannan kai musu submit, kai mika musu kenan, kamar ka shigar da ƙorafin ka ne. To suna dubawa, na yi ƙorafi akan wannan, wancan ma da ya gani maimakon ya comment a ce ya yi ya shigar da wannan ƙorafin, wancan ma ya shigar. Cikin awanni 24 ga wannan abin an cire wannan rubutun daga kai. To amma matsalar shine mutanen ba sa yin wannan, ba sa ɗaukan wannan matakin. Sannan baya ga wannan, kai kanka in ka ga abin ya wuce kima ko ka ga wani labari wanda zai iya haifar da rashin tsaro ko rashin zaman lafiya, za ka iya yin korafi ga jami'an tsaro, su ma za su ɗauki mataki wanda ya dace. So wannan su ne abin da dai mutum ɗan ƙasa na gari zai yi domin ya ga an magance labarai na ƙarya a kafafen na intanet.
To misali bari mu gangara ga cewar wanda ita ya kamata mu yi maka tambayar amma kuma sai muka tsallake ta. Yaya nau'ikan labaran kanzon kurege suke, musamman ma za a iya cewa labaran ƙarya a shafukan yanar gizo, kama daga hotuna ko rubutu da sauransu?
To abin da ya kala kala ne, kuma a cikin bayani ma na yi bayanin wasu daga ciki. Misali rubutacce, ƙirƙirar labarin da za ga an rubuta an ce yanzu kaza kaza ya faru, kamar na bada misali a farko na wata jarumar yan fim. Akwai kuma wanda yake zuwa irin na hoto, yanzu a ɗauko hoton wani a haɗa, ko a ƙirƙiri wani hoto mai kama da mutum ko wani abu makamancin haka a aibata mutum, ko kuma a yi rubutu ne amma an mai da shi hoto don a ci zarafin wani ko a yaɗa labari na kanzan kurege. Misali a lokutan zaɓe an ta yaɗa maganganun cewa kamar irin quotation, ban san ya zan kira shi ba, Za a rubuta cewa kaza kaza by misali wane wane shi ya faɗa. Daga ciki akwai maganganun da aka dinga yaɗawa akan tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Attahiru Jega, wanda duba a ƙarshe da aka bibiya babu wannan maganganun, bai faɗe su ba, amma tsakon rubutu haka su Wole Soyinka dai an yi da sunayensu aka dinga wallafa a social media, za a ce ai sun ce kaza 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 wane, amma ina ya faɗi maganar? Babu, kawai an ɗauki hotonsu ne aka wallafa wannan akai. Sannan haka akwai irinsu a bidiyo mai motsi, akwai abin da ake kira da deepfake a turance. Shi bidiyo ne na ƙarya amma yana kama da na gaskiya. Yanzu ne sai aka maka bidiyon Bashir Sarki yana ta zabga magana da shi bai ma faɗa ta ba, amma gashi an kai bidiyon sai yana ta zabga surutu da makamantan wannan. To akwai buƙatar, akwai nau'ikan su kala kala, amma waɗannan dai kusan su ne suka fi shahara na rubutu, na hoto da kuma na bidiyo mai motsi. Da akwai kuma na wanda ake amfani misali da link. Kawai za ga an turo maka wani link cewa an fai kaza ko abu kaza ya tashi, amma an ka shiga ga shi ma ƙarya ne, rubutu ne maybe ana amfani da wasu shafukan da dama an ƙirƙire su ne domin ƙarya ko don yaɗa wani abu. Sannan akwai irin nau'ikan waɗanda kuma za ga su akan yi amfani da duka biyun ne, ga rubutun, ga hoto, ga kuma bidiyo. Misali yau kwana 3 kenan akwai wanda na ga fitacce a Instagram ya ɗauko wani hoto, hoton akwai tsiraici a ciki, amma da yake bayani a ciki shine yana ta zuta cewa yanzu a ce gashi an kama mata aure abu kaza, yana ta wa'azi irin cewa matan Hausawa su ji tsoron Allah waye waye. Amma da muka bincika ƙarshe abin da muka gano cewa wannan hoton gaba ɗaya ba ma a nan yankin ba ne, wata ce ba ma a arewacin Najeriya ba ta ɗauki ta saka hoton, ta fara saka shi a intanet, ta sashi a Twitter ta, irin abin da tana tsokanar mutane samari, tana tsokanar 'yan samari maza, amma ita ba ta ce mata aure ko mata wani ba ma ta jingina abin da musulunci ko da arewacin Najeriya ba, amma sai aka ɗauko shi aka kuma ko ya ɗauko hoton ya haɗa bidiyo, shi kuma gashi yana ta wa'azi a kansa. To kaga irin waɗannan duka nau'ika ne da na labaran ƙarya da ake da su a kafafen na sada zumunta.
Bashir, muna dai kan ɗaukan matakai a shafukan yanar gizo, musamman ma idan mutum ya ci karo da labaran ƙarya.
Eh, daga ciki akwai mutum ya kula da cewa shin shafin da ya wallafa abin nan shafi ne sahihi. Misali, idan ka rubuta manyan shafuka da suke kawo labarai na gaskiya ko na kafin yaɗa labarai a Facebook, sai ga shafin na gaskiya amma ga wasu ƙirƙirarrun shafuka da sunayensu. To akwai buƙatar ka tantance shin kai wanda kake bin na gaskiya ne, in na ƙarya ne kai unfollowing ɗinsa. Sannan in kana bin wasu shafuka gama gari da ake wallafa labari sai dai an sako labarin ƙarya, to bayan ka yi rahoton su da muka ce ka bayar a Facebook ko Twitter ko Instagram, to kai kuma kai unfollowing ɗinsu, ka daina bin su.
Ma'ana ka daina bibiyar su.
Yawwa, kai unliking ɗinsu yanda in sun wallafa amma ba za a ƙara gani ba sai dai idan wani ne ya share. Sannan akwai matakin ka zaɓi kai kanka shin suwa kake so ga labaransu. Misali a Facebook tana da tsarin da suke cewa See First. Shi wannan tsarin shi zai baka Yawa, shi zai baka dama yanzu idan ka saka shafi na a See First ɗinka, to duk sanda na wallafa abu ina wallafa za ka gani.
wanda zai fara gani na farko kenan.
Yana da adadi ba da yawa suke bawa, bai fi 30 ba za a baka iya zaɓa. To in ka zaɓi manyan shafuka da ka san ingantattu ne sai ka zaɓe su, su za ka ga ganin abin su. Kana hawa Facebook za ka fara gani mai suka ce. Da haka duk wani tarkace ma ba za ka ganin su a sama sama ba, haka gama ka ɗan duba duba ka sauka ka gama ganin sai ya hal labarai ne da wani abu. To akwai buƙatar wannan. Baya ga wannan akwai buƙatar ka yi amfani ka binciko cewa shin abin labarin da in ka gano cewa ba gaskiya ba ne, to kai ko kai ka ɗan yi tsokaci akai cewa abu kaza da ake yaɗa ƙarya ne don ka nusashe da wasu. Wannan shi ma abu ne mai muhimmanci. Da za a taƙaice na faɗa, ana iya amfani da irin su Google Reverse, sashi ne da Google suka ware da zaka iya sa ya gaya maka ingancin hoto ko ya nemo maka asalin hoto. Ana samun shi a www.images.google.com. In ka shiga zaka iya ɗauko hoto daga kan wayarka ko kwamfutar ka, kuma ya nuna maka cewa wannan hoton ga ran da ya zo intanet, ga wasu ma da suke amfani da shi a rana kaza, wa'yancan ma sun yi amfani da shi rana kaza. Bayan wannan akwai searching engine da yawa da suke yin bincike abin da ya shafi na hoto. Sannan na faɗa za ka yi amfani, akwai irin su kamar manhajoji zan kira kenan, irin su InVid, da su ma za su baka dama in bidiyo ne ma ka saka za su gaya maka wannan bidiyon ga da abubuwan da aka haɗa, shin wannan bidiyon na ƙarya ne ko na gaskiya ne. In hoto ne za su faɗa maka cewa wannan hoton hoto ne na bogi, ba hoto ne na gaskiya ba, haɗa shi akai, ga ma asalin sa nan, ga yanda aka dinga sassauya shi, wannan kan jona shi akai. Akwai buƙatar za ka yi amfani da waɗannan manhajojin. Akwai irin su Wayback Machine da na faɗa a baya, su kuma za su gaya maka cewa in wannan rubutun asali ga wane ne. Irin wannan manhajojin su ne ake amfani da su hatta rubutu, ko da ka kwafo rubutun wani ka zo ka wallafa aka sa zai faɗi asalin mai haƙƙin mallaka. To ana amfani da su wajen bibiyar labaran ƙarya ta yadda ana wallafa zai gano mutum cewa ga inda abin yake. To da zarar ka gano cewa labari ƙanzon kurege ne, to akwai buƙatar ka sanar da 'yan uwanka cewa labarin nan fa na gangan ne.
Ba gaskiya ba.
Yawwa, idan kuma wanda kake mutuntawa kaga yana wallafa labaran ƙarya a Facebook, to shawarar da zan ba ka, kai unfriending ɗinsa.
Ma'ana kaka cire shi daga cikin abokan.
Yawwa, saboda sai a zo ana yin gaba. Amma ka je kai unfollowing ɗinsa, an kai unfollowing ɗinsa Facebook ba su ce mai kai unfollowing ɗinsa ba, amma yana cikin friend ɗinka, amma ka daina ganin me yake, sai dai in wani ya share. To akwai buƙatar wannan. In a WhatsApp ne mutum ya dame ka da turo maka ga labaran ƙanzon kurege, Ka yanka mai wannan kace da Allah ya taimaka ma datan nan ana jama da yawa, ya haƙuri ba sai ya tura maka ba.
To Bashir, kafin lokacin namu ya a fara ɗaga mana hannu, bari mu je ga tambayar mu ta ƙarshe wadda muke cewa ya za a yi wajen magance su? Misali, waɗanne hanyoyi ake bi wajen magance duka waɗannan labaran ƙanzon kurege a shafukan yanar gizo?
To, hanyoyin magance su gaskiya shine dole sai an wayarwa da al'umma kai. Dole ne wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba. Yanzu abu ne ya zama ruwan dare. Yanzu zaka sai layi ko da baka da rijista zaka iya buɗe asusu a waɗannan kafafen na sada zumunta da shi. Wani in ya buɗe ɗauka yake kafafen nan kawai kamar shi kaɗai ne a ciki yake yin magana, bai san duniya ce take gani ba. To akwai buƙatar a wayar da kan mutane, kuma ba aiki ne na mutum ɗaya ba, aiki ne na kowa ya tashi ya yi. Duk wanda ka gani amfani da kafafen nan kai ƙoƙarin nusar da shi cewa duniya ce fa yake yin magana. Na taɓa haɗuwa da waɗanda suke yan masu yawan surutu a kafafen sada zumunta wajen mutane 10. Daga ciki abin da na so a yi min shine kowanne ce ya faɗa min me post da ya na ƙarshe a Facebook ɗinsa. Kasa faɗa suka yi, ba wai ba abin
Ma'ana labarin da suka wallafa kenan.
Eh, labarin da suka wallafa ba wai labarin ƙarya ba ne, amma menene sai kawai suna jin kunyan mu a gun. Amma tunda suna zaune a ɗaki daga su sai wayar su, sai suke ganin kamar su kaɗai ne suke wallafa wannan abin. To akwai buƙatar mutum ya cewa wannan fa abin da yake magana duniya ce take ganin me yake. Zai iya zuwa ya wallafa wani abin da zai iya haifar da rashin tsaro ko wani abin da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Maimakon wannan akwai buƙatar mutanen mu dama samu cewa fahimtar cewa waya ma ake amfani da shafuka. In ni ɗalibi ne a makaranta, to in yi amfani da su ta yadda zan ƙaru da kaina ilimi. Me zan yi na gina karatu na? Duk abin da kake nema a intanet akwai shi. Duk abin da kake karatu a ɓangaren zaka iya bincike ta nan ka samu ƙarin ilimi akan shi. In sana'a ce kake zaka iya shiga ka koya ta wannan ɓangaren. To akwai na yi ittibaƙin cewa idan aka wayar da kan mutanen mu akan cewa suka fahimci za su iya cin riba ta dukkan ɓangarorin da suke yin al'amuransu na rayuwa, to babu labaran ƙarya, babu zancen sa. Labaran ƙarya zai zama tarihi, domin yanzu in mutum ya san ga abin da zai da kafafen nan ya samu wani abu da zai shigo masa, to babu yanda za a yi zo kuma yana wallafa wani kalamai makamantan wannan. Sannan sai mutane sun dage wajen yin ƙorafin, wato wannan report ɗin da na faɗa, mutane su riƙa yin ƙorafi ga su kafafen da zarar a duk lokacin da suka ci karo da wani labari na ƙanzon kurege ko wani abu makamancin haka.
To wai misali Bashir Sharfaɗi, wai shin ba a samun kuɗi ne ta shafukan yanar gizo? A maimakon misali mutum ya zauna ya dinga rubuta labaran ƙarya, labaran ƙanzon kurege, kawai daga yaji ya zauna a ƙarƙashin bishiya ko kuma ya zauna a teburin mai shayi ko ya zauna a wani gurin da kawai iska ta dake shi, duk da dai sanyi ake yi. Misali idan mutum a maimakon ya zo ya dinga wallafa labaran ƙarya ɗin nan, ba a samun kuɗi ne ta shafukan yanar gizo?
Ai yanda muke yin sana'o'i a zahiri, wannan na sai da jaka, waccan na ƙira, wannan na kaza, ita ma haka intanet akwai nau'ikan sana'o'i kala-kala, babu adadi da ba a yi. Wallahi wani ma rubutun mutum zai samu kuɗi. Misali akwai shafukan da rubutuka ne za a baka fassara ka samu kuɗi. Kai a baya bayan nan akwai wani aiki ma da aka shi rubutun ne na Hausa za a baka, so ake kawai ka karanta su naɗa su biya ka. Akwai sana'o'i da dama da ake yin sa. Ni abun kunya ne ma an ga mutum ya ce wai a intanet ko babu sana'a ko abun nan a arewa ko a kanan nan ma misali, in ba ma sai an kai ga arewacin Najeriya gabaki ɗaya, nawa na sani wanda suke yin sana'o'i ta yanar gizo wanda suke samun kuɗi. In ka shiga YouTube kawai za a ishe ka misali ka ga yadda mutanen mai suka shige shi da gaske ana yin sa. Duk dai wasu ga ba sa iya cika ka'idojin da ake bi ko da sharuɗa, amma duka hanyoyi ne da ake bi a samu kuɗi. Wanda irin bloggers da suke rubutuka a intanet da suke samun kuɗi, na san da yawa a Kano sosai. To amma kawai rashin wasu yanzu ba su fahimci cewa akwai wannan damammakin ba ne yasa suke mai da hankali waɗancan abubuwa. Amma akwai dama burjik, damar da ta wuce yadda mutum yake tunani. Kullum kuma ƙara zuwa take da sabbin abubuwa, kullum ƙara faɗaɗa take, wanda in dai mutum zai yi tunani to zai ci riba ta, sai dai in bai so ba.
To duk da kasancewar lokaci yana ƙoƙarin ya cin mana, gashi teburin ɗaurin gwarmai suna ta ɗaga mana hannu. Kafin mu karkare wannan shiri, in Allah ya so ya da Bashir, muna fata idan Allah ya kai mu mako mai zuwa zaka amsa gayyatar mu domin jin yanda ake sauke hotuna mai motsi, ma'ana bidiyo, daga shafin yanar gizo na sada zumunta ta Facebook da kuma Twitter da Instagram da sauransu. Sannan kuma muna fata in Allah ya kai mu dai a mako mai zuwa, duka dai a cikin shirin namu na duniyar kimiyya da fasaha, zaka bayyana mana yanda ake samun kuɗi ta shafukan yanar gizo-gizo in Allah ya yarda. Bashir, a yi wa masu sauraro sallama.
To, salamu alaikum.
Duka-duka babu yanda za mu yi a nan za mu gimtse tabarmar shirin namu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu dare da lafiya wani makon kenan. A madadin jagoran tashoshin Cool FM Wazobia da kuma Arewa Radio Aboki, mamallakin tashoshin Injiniya Aminu Ibrahim Musalli, Shehu Bala Kabara jagoran shirin, Bashir Sharfaɗi da muka kasance tare da shi a ɗakin namu na yaɗa shirye-shirye daga nan mita 93.1 zangon FM, Rabi Usman da na shirye shirin na gabatar nake cewa a tara da mu wani makon idan Allah ya kai mu dare da lafiya.